Da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 22 ga watan ɗaya na sabuwar shekara ta 2025, ga mu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, kuma ga mu da 'yan wasa na ɓangare ɗaya, wato Jamus gaba ɗaya. Sola Autan Ɗan Bunza da kuma Autan Auta na Ɗan Bunza. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan ba su dama domin su gabatar da kansu wurin ku 'yan kallo. Autan Auta, bari an fara da kai da ke hannun haguna, ko kuma bari an fara da Sola na Autan Ɗan Bunza da ke hannun dama na. Sola, ka kalli 'yan kallo sama da ƙasa, kudu da arewa da kuma Gurmaɗa, ka miƙa musu gaisuwa a matsayinka na ɗan wasan Jamus.
To, assalamu alaikum 'yan kallon kudu da arewa da Gurmaɗa. Ina kowa fatan alkhairi. Ni dai kowa ya sani Jamus ne ni. To, ina fatan alkhairi wa kowa da kowa.
Baka gabatar da sunanka ba.
To, ni dai farko dai sunana Anas. Na asali kenan, amma ni kowa yanzu ya fi sani na da Sola na Autan Ɗan Bunza.
To, ɓangaren dama na, ka kalli 'yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa, ka miƙa musu gaisuwa.
To, assalamu alaikum 'yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa, da fatan kowa ta cikin ƙoshin lafiya, muna kowa fatan alkhairi. To, 'yan kallo, an dai sanar mana da azan mu dai ranar Lahadin nan muna gayyata 'yan uwa da To, suna na Autan Autan Ɗan Bunza.
Ai baka gabatar da sunanka ba. Autan Auta, na san masu bibiyan mu a shafukanmu na yanar gizo, musamman masu bibiyan mu a Facebook mai suna Matatar Gaskiya, da masu bibiyan mu a TikTok mai suna Matatar Gaskiya, da masu bibiyan mu a Instagram shi ma mai suna Matatar Gaskiya, da kuma masu bibiyan mu a Twitter shi ma mai suna Matatar Gaskiya, haka masu bibiyan mu a YouTube mai suna Matatar Gaskiya da Damben Mazaje. Za ku yi ƙoƙari ku yi mana following, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin kallon irin waɗannan shahararrun wato firarraki da kuma irin waɗannan shirye-shirye da kuma wasanni na dambe da muke kawo muku a kowane lokaci. To, masu kallo, na san za ku sha mamakin yadda ku gani tare da waɗannan 'yan wasa ɓangare biyu. Ba ku ce na san za ku yi mamaki ku ce ya kamata a ce an ga 'yan wasa ne wanda za su fafata da juna. To amma kun san ai ba a fafata dambe tsakanin Jamus da Jamus in ba camaye aka yi ba. To, wannan dai matasa guda biyu wanda suke fito daga ɓangaren Jamus an sa musu aju wannan rana ta Ladi a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda za a yi musu ajo su su biyu, Sola Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Jamus da kuma Autan Auta na ɓangaren Gurmaɗa. Masu kallo, kafin ku ji irin wasannin da za a fafata a wannan Ladi domin wannan ajo nasu, dan ba su dama domin su gayyace ku, ku masu kallo, masoyansu kudu, arewa da Gurmaɗa. A Autan Auta, ko in ce Sola, zan baka dama minti 1 zuwa 2 kafin mu tsunduma mu gaya wa 'yan kallo irin shahararren gumurdin da za a yi ranar Ladi, irin dukan da za ku sha ranar Ladi. Ka gaya wa 'yan ka gayyaci 'yan kallo kudu da arewa da ka san kuna da masoya, kudu kuna da masoya, arewa kuna da masoya, haka Gurmaɗa, kowa naku ne. To, ka gayyata min ɓangaren nan uku duka.
To, assalamu
Ka gaya musu me za a yi maka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan kallon kudu da arewa da Gurmaɗa. Ina wa kowa fatan alkhairi. To, mu dai nan gidan Idris Ɓamɓarewa an sa mana biki da ni da Autan Autan Ɗan Bunza a nan gidan, kuma kowa ya san dai mai gidanmu ɗaya ne. Kar ku ga abin kamar ya zo muku ba zata ne, ba haka ba ne ba. Lamarin Ubangiji kenan, sai kallo. To, 'yan kallon kudu, arewa, Gurmaɗa, ina gayyatar kowa wannan shahararren biki da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa ya saka mana a wannan gida nashi mai albarka.
Autan Auta, kai kuma me zaka ce da 'yan kallo kudu, arewa da Gurmaɗa?
To, assalamu alaikum 'yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa. Muna gayyata kowa, 'yan uwa da abokan arziki, wanda ma to muke washe haushi, to ya yi haƙuri dai. Ya zo dai wannan ajan namu. Dan Allah ya haƙuri da wanda muka ɓata wa rai da wanda muka ɓata rai. Kusan duk dambe dai wasa ne. Yau za ka zo gidan dambe ne ka tafi da baƙin ciki, gobe in za ka zo kuma za ka tafi da farin ciki ne. Dambe ita daman ta gaji haka. To, dan Allah 'yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa, muna gayyata kowa, 'yan uwa da abokan arziki, shahararren wannan ajo. Kusan ba taɓa yi wa matasa kamar mu ajo a nan gidan ba. Sai dai sama da mu dai haka. To, za a yi gagarumin biki sosai ran Lahadin nan, Allah ya yarda za a yi shi. Ku zo dan Allah, muna gayyata kowa, 'yan uwa da abokan arziki.
To, masu kallo, Na san wannan ajo, kamar yadda kuka ji waɗannan matasa biyu sun faɗa, 'yan wasa ɓangaren kudu, arewa da Gurmaɗa duka suna da masoya. Na san akwai irin, bara mu fara da ɓangaren Jamus da wani ɓangaren suke. Bara mu fara da Alhaji Aliyu Mai Zinare, shine uba, yana daga cikin manyan iyaye a cikin a wannan harka ta dambe. Dan mutum ne wanda yake wa ɓangare ukun nan duka, wato yake ƙarfafa wa ɓangaren nan uku gwiwa, kudu, arewa da Gurmaɗa, dan kowane ɗan wasa ba wanda baya wa alheri. To na san Alhaji Ali Mai Zinare suna maka gayyata ta musamman a wannan rana. Akwai irin su Baba Gambo na 'yan kuzu, wanda shine shugaban jamawa a wannan ƙasa, shi ma na san ba su manta da kai ba. Akwai irin su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, wanda shi ma kaka ne a wannan tafiya kuma babban mai ba da shawara ne a wannan harka ma ta dambe gaba ɗaya. Na san su shi kai ma ba su manta da kai ba. Wanda ma suka ji ban ambaci sunansu ba, irin su sakataren jamawa, ga sunan dai, ba zan iya lissafo a ce kowa sai na faɗi ɗaya bayan ɗaya ba, na faɗi suna har a ce sai na ambaci suna ɗaya bayan ɗaya. To idan muka tsallaka ɓangaren kudu kuma akwai uba a wannan tafiya, shine Alhaji Tanko daraktan magina. Akwai irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, akwai irin su kai ga sunan dai ɓangaren kudu kenan, su ba sai na lissafa kowa da kowa ba. Idan muka tafi ɓangaren Gurmaɗa, akwai irin su uba a wannan tafiya, shi ma ɓangaren Gurmaɗa shine Alhaji Farfesa Kawoje, za mu ce kaka ne a wannan tafiya. Akwai shugaban Gurmaɗan gaba ɗaya Alhaji ya Kash Ankari da su Usman Koso da dai sauransu duka, ga sunan su Alhaji Siraja Ɗakin Gari, duk ba za mu manta da su ba, wanda su ma suna ba da gudunmuwa a wannan tafiya. To idan muka tafi, in muka dawo nan kuma a wannan jiha ta Nasarawa, nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda suke zuwa wannan gidan damben, musamman irin su shugaban jama'a na jihar Nasarawa shine Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, su Bagobiri, su za mu ce wannan ɗan sarkin Gwandu, ga sunan duka dai wanda na san ba ma manta da su. To masu kallo, wannan ajo ajo ne wanda da matasa, na san an ce wai riba ɗan dambe shine ajo, to riba waɗannan 'yan wasa shine ajo. Don haka muna gayyata kowa da kowa, da wanda muka ji suka iya ji mun ambaci sunansa da wanda bai ji mun ambaci sunansa ba. Sola, wannan ajo wanne wasa kake so kaga an shirya shi a gabanka, wanda zaka ce kana kamar yadda kake ake liƙa ma kuɗi kana kallon ana gumurzu, wanne wasa ka fi ganin ya fi burge ka kafin mu je kansu autan auta? Wanne wasa kake so kaga ya fi burge ka haɗa shi a wannan gida?
To gaskiya dai wasan da nake so in gani ina kan kujera, ina zaune ina kallo ina jin daɗi. In ga Alasan a gidan nan.
Alasan ai yana nan.
Ok.
Wasansa da wa kake so kaga ya fafata wasa?
Gaskiya dai wasan su zai fi kyau ko da autan 'yar biyar ko da autan na Aisha, wasan nan gaskiya zan ji daɗi in kalle shi ina zaune.
Eh, autan auta, wanne wasa kake so kana ana liƙa ma kuɗi ka kalle shi?
Ni gaskiya wasan da nake so in kalla kuma za a yi shi damben Alasan da Garkuwar Dutse.
Alhassan da Garkuwar Dutse ko?
Eh.
Duka suna nan gida.
Eh, duka suna nan kuma za a yi shi ran Lahadin nan.
Ana liƙa ma kuɗi kana kaga ana gumurzu.
Gaskiya ne, ina so in ga ana yin damben nan sosai.
To amma ka san an ce wai ranar ajo in kuka sake fa ku ne masu zuba. Baka tsoron a kwale Alhassan ɗin?
Ha, ai to eh mana, duk faɗuwa da inda ɗan dambe ai ado ce, amma kuma ba ma faɗuwa a damben Allah ya yarda ma shi zai yi nasara, eh mana, shi zai yi nasara, ba zancen faɗuwa ma.
Ba faɗuwa. To masu kallo, kamar yadda kuka ji wannan wasa, insha Allahu rabbi, ko damben Alhassan da autan Fbiyat, ko damben Alhassan da Garkuwan Dutse, cikin biyun Allah za a yi ɗaya, tunda Alhassan dai yana garin nan, Garkuwan Dutse ma yana garin nan, autan Fbiyar kuma na san kiransa za a yi su. Cikin biyu za ku, cikin biyu masu kallo na son ku biyo mu a comment ku ba mu ra'ayinku, wanne wasa kuma kuka fi son ku ga an haɗa, dan wasan da kuke so ku 'yan kallo shine za mu gaya wa shi mai wannan gidan dambe domin ya haɗa, domin a yi shi kuma ku gani, ko baka zo ba ka kalli a yanar gizo. Autan auta, cikin minti 1, kana da mutanen da kake so ka ambaci sunan su wajen gayyatar wannan ajo?
To ni gaskiya wanda nake so in ambata sunansu dai su Alhaji Ali Mai Zinare ne, to su ne dai manya-manyan supporter mu dai wanda muka sani. Sannan kuma wannan ajan mun yi gayyata ma, mun faɗa ma ya ce zai zo, Ramadan ma zai zo wannan ajan. Gobe ma yana hanya zai zo, to shi ma shi da jama'an shi zai zo, shi da Junior Ramadan Duk dai gashi nan da 'yan dambe za su zo sosai. Gaskiya 'yan dambe za su zo sosai wannan ajan.
To autan auta kai Sola, kai kuma cikin minti 1 wa kake so ka gayyatan mun wanda zai je lalle yana da muhimmanci ka gayyace shi?
To gaskiya dai wannan rana ta Lahadi rana ce tamu ce, kuma in Allah ya yarda wasan ma namu ne kuma gidan ma namu ne. Ina gayyatar iyayenmu su mai gida Alhaji Ali Mai Zinare, su mai gida Alhaji Zirmi, duk dai ga su nan dai su mai gida wasan soja, tunda dai kudu da gurmaɗa duka namu ne. Wasa ne ya haɗa mu da su, ba faɗa ba ne ba. Duka ina gayyata kowa da kowa don wannan rana tamu ce in Allah ya yarda.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, wannan gagarumin ajo za a fafata a wannan gidan dambe ne su ɓamɓarewa da ke nan Marban Yanya. Rana ce wanda za a yi gumurzu, kamar yadda kuka ji akwai shahararren wasanni, kamar yadda kuka ji akwai Ramadan Uban Faɗa yana wannan gida, zai ziyarci wannan gida, akwai Alhassan yana wannan gida, akwai Garkuwan Dutse, akwai Autan Ebbe, wanda su wanda masu ajo suka ce suna buri ana wannan dambe, ana liƙa musu kuɗi suna kallon wannan dambe. Da haka masu kallo kudu, arewa da gurmaɗa, kada ku bari a baku labari a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, ranar shahararren dambe da za a fata. Dambe ne wanda za a yi na naira 200,000 tsakanin Garkuwan Dutsen da shi Alhassan, sannan kuma ko kuma tsakanin garkuwan dutse, tsakanin Alhassan da Autan Yabbiya. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.